Shekaru 59 da Ojukwu ya shelanta ɓallewar Biafra daga Najeriya. Duniyar Fikira. A ranar 26 ga watan Mayu na shekarar 1967, Ojukwu ya yanke hukuncin ɓallewar yankin Biafra daga Najeriya bayan tattaunawa da shugabannin al'umma daga sassan yankin gabashin ƙasar. Bayan kwana 4, Ojukwu ya ayyana 'yancin kai na Jamhuriyar Biafra baki ɗaya, yana mai bayyana 'yan ƙabilar Ibo da aka kashe a rikicin da ya biyo bayan juyin mulkin da aka yi a watan Janairu na shekarar 1966 a matsayin dalilin ayyana 'yancin kan. An samu sauyin gwamnati a Najeriya bayan juyin mulkin da aka yi a Janairu na shekarar 1966, inda aka kashe Firaminista na farko Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmad Bello Sardauna da kuma manyan jagororin Arewa da na Yarbawa. Juyin mulkin wanda ake makallan 'yan kabilar Ibo ne suka kitsa shi, saboda yadda aka ga ba a kashe shugaban ƙasa na lokacin ba, wato Nnamdi Azikiwe, wanda ɗan ƙabilar Ibo ne. Daga nan ne sai Janar Aguiyi Ironsi ya zama shugaban mulkin soja na farko a Najeriya. Sai dai a watan Yuli na shekarar 1966 wasu sojoji daga yankin Arewa suka kifar da gwamnatin Ironsi, inda Janar Yakubu Gowon, wanda ya fito daga yankin Arewa, ya zama shugaban mulkin soja. Wannan juyin mulki na biyu ya ƙara rura wutar ƙabilanci a faɗin ƙasar. An riƙa samun kashe-kashen ƙabilanci a yankin Arewa, inda aka ci gaba da kashe 'yan ƙabilar Ibo. Haka zalika an kashe 'yan arewacin ƙasar wanda ke zanna a kudancin ƙasar, musamman a yankunan da Ibo suke. An yi taruka tsakanin manyan sojoji da manyan 'yan sandan kowane yanki don ganin an warware rikicin cikin ruwan sanyi, sai dai hakan bai yiwu ba. A ranar 26 ga watan Mayu na shekarar 1967, gwamnan soji na yankin gabashin Najeriya, Laftanar Kanal Ojukwu, ya ayyana 'yancin gabashin ƙasar a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta wadda ta ɓalle daga Najeriya, kuma ya sanya mata suna Jamhuriyar Biafra, wanda hakan ya kai ga fara yaƙin Biafra. An yi ta gumurzu tsakanin sojojin gwamnati da dakarun yankin Biafra ta kowane fanni na yankin Biafra a ƙoƙarin su na mamaye yankunan da suke son ɓallewa domin kafa ƙasar tasu. Wata 30 aka kwashe ana wannan yaƙi, wato daga ranar 6 ga watan Yuli na shekarar 1967 zuwa ranar 15 ga watan Janairu na shekarar 1970, inda Kanar Ojukwu ya tsere ya tafi gudun hijira zuwa ƙasar Ivory Coast. Jagoran 'yan awaren ya yi gudun hijira zuwa ƙasar Ivory Coast, inda ya kwashe lokaci mai tsawo a can kafin gwamnatin Shehu Shagari ta yi masa afuwa a shekarar 1983. To wannan dai shine, ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan. Muna fatan Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya ya kuma haɗe kanmu.